Wai ya halatta mutum ya fito a matsayin Kirista amma a cikin fim? Saboda ya ji wani malami ya ce wa in ka fito a Kirista a fim to ka yi ridda.
A ai imani ba abun wasa ba ne. Duk wanda ya haka, wannan ya mayar da kansa ya yi ridda ne.
Gaskiya ba tsari da Allah, gaskiya ni ban ce ya yarda ba, amma dai dai da mutunci da mutunta addini akwai kyami.
Karya ne kina yi, karya ne. An ce min an ganki da wani musulmi wanda suna yi bushara, kuna zance tare da shi. Su wane mutane sun yi magana fa, suna yi magana za su yaudare ki, za ki ji kin koma kina yi sallah.
Akwai kyami wallahi, ba daɗi, ba kyau. Muna ganin abubuwan sai ka ga ka rasa ta ina za ka kama abin. Mutum musulmi, don za a yi wasa a baka kuɗi ko ana so a isar da wani saƙo, ka fito a matsayin Kirista ko ba maguje ko abun bauta. Duk wannan gaskiya ni dai ban ce an yi ridda ba, Allah shi ya sani, amma dai bai kamata ba.
A to ai fim wasa ne. A fim wasa ne.
A ai imani ba abun wasa ba ne. Saboda ita kalmar kafirci ko a ce ba a faɗanta sai idan kana jin tsoron mutuwa.
Mutumin dai da yake da mutumin, ai ko gida ga gida ne. Ni ko da wasa ba zan shiga gidan su wasu ba a ce can ne gidanmu. Kaddara gida ne, balle addini. Wasa ne, wasa ne duk wannan, kuma duniya ce, ya kamata a dinga. Sai dai kuma da yake kasan wasu malaman za su iya ba su damar cewa tunda wasu abubuwa ake so a isar da saƙo ko na girman addinin ko kuma wani abu ake so a isar na akhlaƙu da sauransu, to wannan ta iya yiwuwa a samu rangwame a nan, amma ni
Sai dai kawai ya danganta ne. Idan fim ɗin, manufan fim ɗin a nuna girman kafirci akan musulunci, to wannan babban saɓon Allah ne, zai iya zama munafunci ma. Zai iya zama munafunci, babban saɓon Allah ne, kabira ce sosai. Amma idan shi kafirci matsalan itikadin zuciya ne, me ka kudurta a zuciyanka shine kafirci. Kafirci gaba ɗayan shi kudurin zuciya ne.
Mutumin dai da yake da mutumin, ai ko gida ga gida ne. Ni ko da wasa ba zan shiga gidan su wasu ba a ce can ne gidanmu. Kaddara gida ne, balle addini. Wasa ne, wasa ne duk wannan, kuma duniya ce, ya kamata a dinga. Kuma mai ana, amma ni dai ban ce an yi ridda ba, amma dai ni dai ina da ƙyanƙyamin abin. Kuma tuntuni duk mai hankali in ya duba abin sai ya ji shi kankin kansa wanda yake fitowa a ba musulmin ba, in dai yana da kishin addinin zai ga yi zai yi, amma yana da ƙyanƙyamin abin, shi ma yana da damuwa. To da ama yuribuka ila ma la yuribuka ma.
Shikenan.
In har wani fim ake so za a yi sai an yi da kafirai ko, to a ɗebo su mana, ai akwai su, muna da hulɗa da su.
Sosai kuwa.
Akwai kiristocin da zaka ga ana fim da su kuma tare da musulmi. Wasu ma kiristocin ka kalle su, in ba ma an gaya ma ba, ba za ka san cewa wa'annan ba musulmi ba ne. Sai a nemo su, sai a ce su gayyato mutanen su, sai a zo a duk kuɗi ba ne, a su ma suna so. Allah dai ya kiyaye, sa mu gama lafiya. Wannan dai ga abar abin ga mashi'a, wallahu a'lamu dai.
Walakin man sharaha bil kufri, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. To su wannan tilasta su aka yi dan za su yi wasan kwaikwayo a ba su wulakantattun nairori akan sun yi wasan kwaikwayo? Tilasta su aka yi su faɗi kalmar kafirci? Ba tilasta su aka yi ba.
Amma idan ya zama ya fito a fim ɗin ne yana nuna girman kafirci, amma dama script ɗin yanda ake so zai nuna girman kafirci, sai wasu musulmai su nuna girman musulunci, kuma sai musuluncin ya sami ɗaukaka akan kafirci. To kaga wannan ai kamar ana nuna ma mutane ɗaukakan musulunci akan kafirci ne, amma a aikace.
Na haka idan suka yi irin wannan, suka bayyana kansu a matsayin waɗanda ba musulmi ba, wanda ya billah, ta ya za ka suranta kan cewa yau ga ka shiga ba ta musulmi ba, wai kana cewa kai ba musulmi ba, a je a ce wai yau kai Kirista ne, a ce kai ka je wai ka bayyana kanka wai a wasan kwaikwayo kake yi don kana wai sana'a. Wannan haɗari ne matuƙa. Waɗanda kuma suke wannan a janyo hankalinsu su tuba ga Allah, su sake kalmar shahada, su shiga addinin musulunci.
Ki ce ashhadu an la ilaha.
Ashhadu an la ilaha
illallah
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullahi.
Rasulullahi.
Allahu Akbar.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. A to daga yanzu kin zama musulma kamar mu. Baki da bambanci da mu. Da mu da ke yanzu duk ɗaya a gurin Ubangiji.
Da gaske, malam?
Kwarai da gaske, kin ma fi mu matsayi a yanzu. Kuma kin fi kowa a nan kusanci da aljanna. Saboda ke a yanzu duk zunuban da kika yi a baya Allah ya yafe miki. Kin dawo kamar yau aka haife ki. Da a ce za ki koma ga Allah a yanzu, da kai tsaye za ki shiga aljanna.
Na gode, malam.
A ki gode wa Allah da ya shirya da ki.
Allahu Akbar.
Ka ji abin da na faɗa? Ben.
Pastor.
Kai ma karka sake. Kun ji ko? Ai mun je wajen Imam Haruna. Ya nuna mana bidiyon da Ruth ta je wurinsu. Kuma ai Ruth ita ta kai kanta. Kuma sun mata karatu mai yawa. Kuma sun tambaye ta ba wanda ya sa ta dole? Kuma ta ansa musu eh, ba wanda ya sa ta dole. Saboda haka duk wanda ya zo wurinmu za mu kore shi? Ai mu ma ba za mu kore shi ba, ko? Ko ba haka ba ne? Don haka mu ci gaba da addu'a. Watakila Ruth za ta dawo da ban gaskiyanta. Kun ji ko? Ba za mu